تنظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وانتعي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rayu ya kawo irin wannan rana mai albarka, yau Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 13 ga watan uku na miladiya shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadana da aka saukar wa da manzon Allah ita. Muna cikin wannan sura, Suratul Baqara, kuma muna cikin ayoyi da suke magana akan Yahudawa. Yahudawa, a Ƙur'ani yana nuna mana shi, Ƙur'ani yana nuna mana shi mu'jizar manzan Allah. Shi Ƙur'ani shi yake bayyana cewa shi mu'jizar manzan Allah ne, kuma shi saƙo ne da Allah ya ba manzan Allah. Yaban Annabi yake gaba ɗaya shi Alƙur'ani. Duk wanda ya duba shi da tadabburi da tafakkuri zai ga gaba ɗayansa yabo ke ga Annabi. Yahuda wannan da ake ta magana a kansu mutane ne waɗanda suke ‘ya'yan annabawa, jikokin annabawa, kuma Allah ya yabe su suna da ilimi, Allah ya yabe su ya fifita su. To amma me ya jawo yanzu ake musu tonan silili? Ƙiyayya suka yi wa manzan Allah. Sun yi wa manzan Allah ƙiyayya ne, sun yi wa manzan Allah gori, har suna faɗar darajojin wai magabatansu, Banu Isra'ila. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muke faɗa kullum kuma haka za mu ci gaba da faɗa, duk ibadan mutum ko iliminsa ko wani abu nasa, matuƙar ya kawo rini a wannan janabi manzan Allah, to yanzu nan Allah zai fige bawa kawai. Shi Allah ta Annabi Muhammad yake kurum. Dan an shi in ka shirya da Annabi, Allah shirya da kai. Yawa da mutum ya shirya da manzon Allah, shi kenan daraja ta ɗaukaka. Ko ba ka da wata nasaba, in dai ka shirya da Annabi, shi kenan sai Allah ya baka daraja kawai. Amma duk nasabar mutum ko ilimin mutum ko wani abu, da zarar zai kawo wani abu na kawo na ka'isu a janabin manzo Allah, shi kenan ya sai baran baran. Wannan sai ta tuna mun Walidu dan Mugira. Shi Walidu dan Mugira, kafin bayyanar manzan Allah, ma'ana kafin manzan Allah ya kai ɗan shekara 40, ai da Walidu aka yi ginin Ka'aba. Walidu ne kawo shawara a jaddada ginin Ka'aba lokacin manzan Allah yana ɗan shekara 35. Lokacin da gobara ta kama ginin Ka'aba, ruwa na kwazari ya zo zai ruguje ginin Ka'aba, Larabawa suka haɗa kuɗaɗe na halali. A jahiliyyar ma kuɗin halal Larabawa suka haɗa. Me yau kuɗin halal? Sun ce banda kuɗin da mace ta je ta karuwanci, ba sa son wannan kuɗin. Kuma sun ce banda wanda ya yi sata, banda wanda ya ƙwace, banda wanda ya yi kaza, duk irin abubuwan da yake Musulunci da ya tabbatar da abin haramun ne. To tun a jahiliya suka ce duk wanda ya kawo kuɗi irin wannan, in ya kawo don a jaddada ginin Ka'aba, ba sa so. Kuma suka haɗa kuɗin da kyar, har sai da suka ware wani gurin ma da kuɗin bai ƙarasa ba. Amma a shawarar a fara cire bululluka, ai sun ji tsoro, saboda sannan sun ce shekara 35 wani azzalimin sarki ya zo, Allah ya gargaza shi, to su ya za a siya haka? Walidu dan Mugira shi ya ce to ai su gyara za su yi ba ɓarna za su yi ba. Aka shi ka wannan idea, ya ce su gyara za su, su ba ɓarna suka zo su yi ba. Suka ce da Walidu, to fara cirewa. Ya fara cire bulo ɗaya, biyu, suka jira kwana ɗaya, kwana biyu, Har kwana 3 ba abin da ya same shi. Dan da sun ga lokacin da yake cirewa ya faɗi kib ya mutu, guduwa zai. Ko bayan kwana 3 a ce wani abu ya same shi, za su fasa ne. Amma Walidu shi yi wannan aikin. Kaga a lokacin an gode wa aikinsa a lokacin. To amma yana kawo raini a janabin manzan Allah. Sai muka ji Qur'ani yana wala tuti kullu halabin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mutadin asim utillin ba'da zalika zanim an kana za malin wa banin. Allah ya masa fata fata, Allah ya kige shi. A ƙarshe a ciki zaka abin da ake so ka gane, har sai da Alƙur'ani ya gaya wa duniya cewa Walidu ɗan zina ne, ba wanda ya sani sai uwarsa. Amma ƙur'ani ya ce wannan wanda ya rashin kima da su ladabi a gaban manzo Allah, kada a biye masa, ɗan lalata ne. Allah ya tona asirinsa. Shin tambaya ga ainihin mutumin da yake musulmi mai nazari cikin Alƙur'ani, a tunaninka a cikin sahabban Annabi waɗanda duk suka zama wasu abubuwa duka, a tunaninka babu waɗanda suke da silsila irin wannan? Sai an samu. Amma tun da sun bi Annabi, to an rufa mata asiri kawai, sun ci bulis. Duk wanda ya bi Annabi shikenan. Amma shi ɗin tonan sililin da ya jawo aka yi masa, me ya jawo? Zuwa ya zai so wala daga a janabin Annabi. To ko iya nan muka tsaya ya ishe mu wa'azi, ya ishe mu shiga taitayin mu. Wannan kiblatu shuhud ɗin nan ita kadai Allah yake bugawa ta ce manzo Allah. Yahudu duk abin da za a ba su an ba su, duk matsayin da za a ba su duk an ba su. Amma tun da suka ce wa manzan Allah su ba iyayensu mutanen kirki ne kaza, to iyayen waye ba da kirki ba? Sai Allah ya ce ku tsaya Yahudawa, mu wala ku rinka mana kuma mu muka yi iyayen naku. Shine Allah ya shagalta da fata-fata da su kawai. Shi yasa tun shekaran jiya zaka ji ana fata-fata da su. In ka ji an ce wai kultum, ana nufin iyayen naku su ake gayawa, amma ana nufin iyayensu. Shine yadda malam ya ce ku Yahudawa ku tsaya ku ji, Banu Isra'ila, mu ba a yi mana haka. Wai kultum, ga munanan halayen ku ayi yanzu na iyayenku. Kun mu iyayenku sun gaya wa Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka. Kun manta iyayenku ne suka ce ba za su imani da Annabi Musa ba hatta na wallahi jaharatan, har sai mun ga Allah kiri-kiri. Ku iyayenku sun faɗa haka. Fa kazalkum sa'iqatu, take tsawa ta mala'ika ta kama ku, wa antum tanzuruna, kuna gani kiri da mu aka kashe ku. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma ba'athnakum, sannan da Annabi Musa ya lallame mu ya ba mu haƙuri, ji Allah. Ai Annabi Musa ne ya ba Allah haƙuri, ya ce law shi ta alafta min qabl wa iyya, ya Allah da ka so ma da tun ni din ma za ka kashe ka. Ji lallami na bafadan Allah. Ai annabi ne kuma lallamin Allah ne. Law shi ta halakta min qabl wa iyaya, Allah da ka so kafin ma mu zo gurin ka hanni din ni din me kamar mutum ne babba ka zaɓe ka ce to ni din suwa haka annabi zai ga Allah. Allah da ka so tun kafin mu zo nan da ni da su din, ai da sai kashe mu. Shine a tuli kana bi ma fa su ba'u. Allah ai wawaye ne ka da ka ta tasu a raya su. To Allah sai ya kula sai ya raya su. Thumma ba'athnakum, muka tashe ku, min ba'da mautikum, bayan mutuwa ku, la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗawa manzan Allah cikin wannan littafi, ya dai gaya waɗannan Yahudawa bani Isra'ila. Sai Allah ya ce
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan nan akwai ni'imomin da Thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaykum al-ghamama. Muka yi muku inuwa ta gajimare a inda kuka je kuka yi su'ul adabi. Menene su'ul adabi a janabin Annabi Musa? Allah ya ce su shiga cikin Baitul Maqdis zai bauta wa Allah. Su bani Isra'ila da suke cewa iyayensu mutanen kirki ne, to ga halin kakannin naku, ca suka yi ba za su shiga ba, ca suka yi da Annabi Musa ba za su shiga ba har abada. Fa zahab anta wa rabbuka wa qatila inna hauna qa'iduna. Musa, sai dai kai da Allah ku je ku yaƙi, mu ba za mu. Kakanninsu ne suka faɗi wannan, sai an ɗauko an gaya musu, ai annabi suka taɓa. Saboda haka Allah ya ce a nan gurin mun muku inuwar gajimare, wa anzalna alaikumul manna, kuma mun saukar muku da darbar zuma, shine mannu. Shi mannu kala uku ne da lugar Larabci. Akwai mannu na ma'anar darbar zuma, mannu. Akwai mannu na maganar baiwa, alaqad mananna alaikum maratan ukhra. Akwai mannu na maganar gori, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamannu alayya islamukum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Duk wannan Qur'ani ya zo da su. Daman yare yana da zuwa irin wannan abu ne, kalma ɗaya a rubuce amma ma'anarsa daban, ma'anarsu daban. Ko da Hausa muna da irin wannan da yawa. Akwai makera misali, akwai makera, in ba a furici ba babu yadda za a gani. Akwai masaka, akwai masaka. Akwai makaranta, akwai makaranta. Akwai masallaci, akwai masallaci. Wannan kawai sai dai a furici ka gane, amma ba a rubutu ba. To irinsu, saboda Allah ya ambace shi yana da daɗin nama, a soye ake kawo musu shi, a gashe ake kawo musu, a dafe, sai wanda suke so. Kuma daga kun bai kuna rabbul izzati, da lokacin abincin ya zo za a zo musu da wannan abinci su ci. To an musu haka, amma a ƙarshe sai da suka bujire. Ana tuna musu ne ga butulcin iyayensu, ga kuma abin da Allah ya musu. Allah ya ce kulu min tayyibati, ku ci daga cikin tsarkakan ma razaqnakum, abin da muka azurta ku. Amma sharadi abin da Allah ya ba su cewa kar su dinga ajiyewa, tunda dai abin daga Allah yake, kada su dinga ajiyewa su ce sai sun aje na gobe. Ai abin na gurin Allah baya karewa. Nassi ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Abin da yake gare ku yana karewa, amma abin da yake gurin Allah baya karewa. An ce kada su ajiye, sai suka yi butulci. Yanzu an tuna musu butulcin kakanninsu, sai suka ajiye shi kenan, sai abin ya daina zuwa. A nassin gaba kuma za a samu su sun ce ma gaba ɗaya abincin ya ishe su, ba sa so a kawo abin da yake ƙasa da haka. To shine abin da ya yanke Allah ya ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yuzlimuna, sai dai kawunan su suke zalunta.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Har yanzu dai su Yahudin dai da suke da'awar su ahlul kitabu ne, su bani Isra'ila ne, za su yi manzon Allah gori, ƙaryar su ta ci ƙarya. Ga mugayen halayen iyayenku. Wai da Allah ya ce wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya, hakika ku tuna lokacin da muka ce ku shiga Baitul Maqdis ɗin nan ko kuma Ariha, birane ne, fa kulu minha haythu shi'tum ragadan. Allah ya tanada muku arziki, ya muku gata, ku ci abin da kuke so barjak. Da aka muka fassara ragada, tunda magana ce ta Hausa. Barjak ga arziki nan na abinci mai wadata, la jarafi, ba inda za a ce an tsayar ma banda wannan. Amma sharadi abin da aka yi wa iyayen naku, wadkhulul baba sujjadan, in za ku shiga ƙofar garin ku shiga kuna sunkuyar da kanku. Wa kulu, kuma in za ku shiga ku dinga cewa hittatun, Allah ka yaye mana zunubanmu. Su ne hitta, kalmar la ilaha illallah. Wannan zikiri da muka yi yanzu na la ilaha illallah, Ita aka ce su dinga maimaitawa, su ta zikiri, su ta zikiri. In sun yi la ilaha illallah, su ce Allah ya fi musu zunubansu. Shine hiddatun kenan. Qulu hiddatun, ce Allah zubar mana da zunubanmu, eh, ka zubar mana da kusakuranmu. Wa hiya la ilaha illallah, ita ce kalmar nan da ita la ilaha illallah wanda munafikai ba sa son faɗarta. Munafiki baya son yin zikiri. To ita ko la ilaha illallah, manzon Allah ya ce in dai abu za ka faɗa, ni kaina da annabawan da suka zo kafin in zo, la ilaha illallah. Akan la ilaha illallah Allah ya gina addininsa tun azal kuma har abada. La ilaha illallah aka ce su faɗa, kamar yadda Hassanu da Ikrama sun faɗa a nan hadisi gashi nan cewa a zubar da zunuban nan nasu, abinda aka ce su faɗa su ce la ilaha illallah. Haka Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, tafsirin Imam Qurtubi ne, juz'i na 1, shafi na 411. Kalmar hailala aka ce su dinga yi. Saboda haka duk mutumin da ya haɗa ka dinga yin la ilaha illallah, to ya baka babban jari na duniya da lahira. Allah ya ce idan sun yi haka, su bani Isra'ila dai da suke da awar iyayensu mutanen kirki ne, Allah ya ce idan kun yi haka, yughfar lakum khatayakum, za a gafarta muku. An kawo mabani lil majhuli, shi kuma ne ya ce na ghafar lakum, ko za mu gafarta muku, ko dai mabani lil ma'lumi ko mabani lil majhuli da an karanta, za mu gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinina, da sannu za mu ci gaba da ƙara wa masu kyakkyawan aiki ladansu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Saboda haka ku banu Isra'ila ku ji, ba wata fankama da za ku yi, ga abin da kakannin naku suka yi. Kuma mu ana gaya mana mu al'umman manzan Allah, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Manzan Allah ya faɗi wannan hadisi, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa inna ma halaka alladhina min qablikum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Haka manzan Allah ya faɗa. Abinda na hane ku ku guje shi, abinda ne muku umarni ku zo da shi gwargwadon iko. Abinda ya halaka mutanen da suka rayu kafin zuwan ku, ji manzo Allah, yawan tambayoyi da kuma saba wa annabawa. Yanzu saba wa annabawan da banu Isra'ila suka yi ake faɗa. An ce su shiga gari suna hailala, fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Allazina zalamu, wanda suka yi zalunci, fa baddala, sai suka canza qawlan, wata magana, ghayra allazi qila lahum, abinda ba haka aka gaya musu ba sai suka canza. An ce su la ilaha illallah, su dinga cewa Allah zubar mana da zunubanmu. Kawai sai su dinga cewa hindatun hindatun, alkama alkama. Kamar da yadda za a ga a tsarin addini a yanzu suna yi wa musulunci ko sha'air na musulunci izgilanci. To wannan halayya ce ta kafiran farko. Ga abin da Allah ya tsara, wani ya zo ya canja nasa ya ce zai yi abin da ya ga dama. Shine a wanda suke zalunci suka canza, shine faƙalu, suka dinga cewa habbatun fi sha'arati, wai maimakon la ilaha illallah sai suka dinga izgilanci suna ƙwaya a cikin sha'ara, ƙwaya a cikin gashi. Kuma suka shiga, maimakon suna sujada suna sunkuyar da kai, sai suka shiga suna jan gindi. Wai Allah ya yi wannan iskanci. Wannan Yahudu ake maimaita wa wannan, kan su zo su ce ai iyayensu mutanen kirki ne. A'a, duk wanda ga yana baka mana da ka ɗauko iyayen nasu za ka ba da lissafi, wataƙila sai ka samu mutanen banza ne. To shine abin da Allah yake faɗa. Da ba na wani annaba aka taɓa, mun gaya muku kuma aka zane ta faɗa, manzon Allah suka taɓa. To ga abin da suka yi, suka cancanza. Fa'anzalna alal ladina zalamu rijzan min as-sama'i, sai muka saukar wa waɗanda suka yi zaluncin gajimaran azaba, eh, wato gajimaran azaba daga sama, bima kanu yafsukun, da abin da suka kasance suna yin fasikanci, suna kangarewa Allah.
Wannan cewa abin da Yahudawa suka canza ɗin nan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ga hadisi nan daga Sahih Muslim, daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an gaya wa Bani Isra'ila su shiga wannan gari Baitul Maqdis suna yin zikiri, suna ambatan Allah, suna cewa Allah ya yi musu zunubansu, su shiga suna sujada, amma sai suka tsuguna suna jan gindi, suna wani izgilanci, habbatu fi sha'arati. Haka ya zo a cikin littafin Sahih Muslim a hadisi na 5330 daidai. Imam Bukhari shi ma ya fitar da hadisin a cikin sahih littafinsa daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, a cikin kitabu tafsir al-Qur'an, babun nan na wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qarya, hadisi na 4479, kamar yadda aka fitar da hadisin a wannan tafsiri na fi riyadi tafsir. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Ai saboda abin da suka yi fasikanci, khurujihim an ta'a, sun fita daga bin Allah domin izgilanci suka yi. Shi ko duk lokacin da bawa ya izgilanci ya sako, to azaba za ta same shi. Kuma wannan wa'azi ne wanda Alƙur'ani yana ta yin tadawuli da irin wannan. Duk lokacin da mutane sun gansu a cikin bala'i na yunwa ko na talauci ko na firgici ko na rashin tsaro, da ƙasa tana cikin zaman lafiya kuma a kawo cikin rashin zaman lafiya, baddalna bi jannatayhim jannatayn zawata ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahu. Ya gani, saboda wannan duk abin da aka gani na canji, to akwai laifin da aka yi wa Allah. Wannan haka yake. Alqur'ani ya faɗa cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wani abin da kuka ya same ku na bala'i na tashi hankali, wallahi ku kuka jawo, hannunku, halinku shi ya jawo. Wata aya kuma ta ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Da wannan aya da wannan kamar sun ci karo da juna. Waccan a cikin suratul Shura take, wannan kuma a Tagabun. Ita cikin Tagabun ce ta yi ma asaba min musibatin illa ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba wata musiba da za ta afku kurin ba laifin ku ba ne sai da izinin Allah, ba ku isa ku kawo ba. Kamar a zahirin aya haka take nufi. Waccan kuma ta cikin suratul Shura Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wani bala'i da ya same ku, ku kuka jawo. To ya za a samu tahlil a haɗa wannan ayar da wannan? Ba ta naƙudi kuma cikin Qur'ani, kuma babu nasu ka ba masu kowace mu kamaci. To abinda malamai suka ce, waccan ta farkon ta cikin suratul Shura ita ce za ka tafi a kai. Duk bala'in da mutane suka ga sun ya same su, su suka jawo kansu, akwai laifin da suke wa Allah. To wannan kuma ya za a ta? Idan Allah ya so ya jarrabe su, to sai ya jarrabe su da saɓan. Kaga ta cikin Tagabuni kenan. Ashe yayin da mutane suka shagalta cikin sabo da saɓawa Allah, to wannan saɓon kuma sai ya jawo musu bala'i. To Allah ya kare mu. To wannan kaga abin da Qur'ani ya tabbatar kenan anan, bima kanu yafsukuna, kaga ta karɓi wacce bala'in da ya samu Bani Isra'ila saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci, ai sun fita daga bin Allah. Lamma kanu fitihi, lokacin da suka shiga cikin tihu ɗin nan. Tihu wani fili ne mai yawa, an ce su shiga cikin ƙasar Baitul Maqdisi su yaƙi, sai wasu da aka shiga da su suka yi ganganau, suka ce inna fiha qauman jabbarina. Ya Musa, mutanen nan sun fi mu ƙarfi. Maimakon da sun yi imani, kan min fi'atin kalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah Allahu masabina. Suka ce su ba za su shiga ba, ai akwai mutane zabga zabga sun fi ƙarfin su. Har dai da Annabi Musa ya ce lalle su ga, suka ce su sai dai Annabi Musa ya je shi da Allah. Fa za anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. To anan da suka je tihu din, sai Allah ya zaunar da su a tihu. Me ya tihu? Ɗimuwa shine tihu. Shi zaman su a tihu sai da suka yi shekara 40 a wurin suna tabbatan kai. Sai sun yi tafiya ta wuni guda, sun yi tafiya ta dare guda, washe gari sai suka sun dawo gurin. Suka dinga da'urura a gurin sai da suka yi shekara 40 a gurin.
Saboda mai sun saba wa Allah. Shi abin da ake so da bawa, in jagora ya ce a yi gabas, a yi gabas. Saman annabawa shekara 40, kuma har da Annabi Musa a wurin, har da Annabi Haruna a nan gurin ma Annabi Musa ya rasu, kuma a nan gurin Annabi Haruna ya rasu, saboda matsalar mutanensu. Kowa ya shafi abin da kowa yake da shi. A dalilin Annabi Musa da Haruna da Annabi Yusha'u, ba a yi musu rana, ba sa jin yunwa, ba sa jin kishirwa, ana sauka musu da abinci, tufafinsu ba a datti. To kaga dalilin darajar Annabi Musa kenan da Haruna da Annabi Haruna da Yusha, Annabi Yusha'u. Su kuma saboda dalilin saɓansu, su kuma shekaru 40 ɗin har da Annabi Musa aka yi tabbatan kan. Saboda idan ka kuskura karaɓu mai laifi, in laifin ya zo, wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Shi za idan ana ɓarna sai a yi ƙoƙari a hana, saboda idan fitinar ta zo, tsada za a yi a kasuwa. So yadda wancan ya je saya, haka malam zai je saya, sai abin ya zo ya gane su. Shine abin da ake faɗar halayen mugayen halayen Yahudawa. Haka sai kasance a wurin. Shine abin da ya shirya a nan, ya ce da sai kasance a tihu, sai suka ce da Annabi Musa, to me za mu ci yanzu, ina abinci? Sai aka saukar musu da kabaki daga sama, mawa'id. Fa nazala alaihim mawa'idun min as-sama'i. Kabaki malam, da yawa dan yau bai san kabaki ba. Abinci daro daro ko masaki masaki shine kabaki. Haka aka dinga yi musu suna ci. Yayin da lokacin karyawa ya zo, sai a zo lokacin abincin rana ya kawai zuwa za su a kawo ala a hasan ma ya kunu ma ya kunu, abin da suke so shi za a kawo musu. Watar bakul ma'ida, sai kuma a ɗauke wannan abinci plate plate ko ƙwarya ƙwarya, har sai zuwa wani lokaci kuma. Ƙalu, suka ce da Annabi Musa, min aina lanal malabis? To ma zauna a guri ɗaya shekara da shekaru, wani tufafi za mu sa kuma? Sai Allah ya musu lamana saboda darajar Annabi Musa. Duk mutumin da baya la'akari da lurar albarkar masu albarka, to ba zai ga albarka. Akwai wanda in ka ɗanfara da shi sai ka yi albarka. Akwai wanda lalacewarsa in aka ɗanfara da shi abin lalacewa yake, sai a jangwale kuma har gobe. Akwai garuruwa akan haka, akwai unguwanni akan haka, akwai al'umma akan haka, akwai kabila akan haka. Kada wani ya ce ai abin da Allah ya an san da wuri da wuyan wuri. Haka gurare inda aka nemi albarka aka yi albarka, da ka je gurin sai ka ga wannan albarka. Ala sabilil misalinsa, a shiga cikin watan zafi kamar ƙarshen watan March da muke ciki, da watan Afrilu, da watan Mayu a arewacin Najeriya, zafi ake. Kawai Allah tabaraka wa ta'ala kaddara mai sana'ar hannu ko mai karamar sana'a yana yawo yana talla, sai wani yana cikin ofis akwai kanif, wato air condition, an sa kayan sanyi, kaddara mai yankan farce aka kira, ba mu raina ta ba, sai ya shiga cikin wannan guri, ko banki ne ko ofis ne na wani babba, sanyi ne a cikin wannan ofis. Lokacin da ya shiga yake yanke masa farce, da Allah da shi a ciki ko ba shi, yanzu albarka wa ya samu? Sai ya fito sai ya ji zum, ya ce a shirin ragowar garin da zafi. To haka lamarin Allah algarta. Ka gane misalin nan ko? To haka akwai mutanen da ka yi mu'amala da su, wallahi za ka yi albarka. In ka ja gefe ka aibata su, to Allah sai ya fushi da fushinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce, saboda karatu fahimta ce karatu, sahabbansa sun zo za su wuce ta Hijiru inda aka kifar da mutanen Annabi Nuhu. A hadisin da Imam Bukhari ya rawaci, sai manzo Allah ya ce ku yi sauri ku wuce gurin, kuma in za ku wuce gurin ku yi kuka ko ku karkaro kuka, saboda kada abin da ya same su ya same ku, ku tuno da wannan bakin cikin saban Allah da suka yi.
Saboda gurin har yanzu akwai azaba, an ce ko tsiro baya wucewa, baya fitowa ta gurin shekara dubban dubbai, amma har yanzu gurin a haka yake saboda wanda aka tsine wa ne aka kifar da su. To idan ku haka ne, kuma hakan ne, mutane za su tafi ziyara gurin kabarin Annabi, su je su tsaya a gurin kurin mai albarka ne. To waɗancan ai tun da an ce akwai bala'i a gurin, to yadda ainihin rahmatin rabbaniya take kuma za ka samu rahama. Ai na sha faɗa, ko a kallo kallo kaga Makka, ka san ta buga ruwa. Ko a kallo kallo kaga Madina, ka san ta buga ruwa. Me ya jawo? Addu'ar Annabi Ibrahim ita ce Makka. Zauna ya dinga zazzaga mata addu'a, kuma har yanzu addu'a ce. Madina Annabi ya dinga zazzaga mata addu'a, kuma har yanzu addu'a ce. A daidai nan na zo kuma sai in faɗa in ce sauran jihohi su mana abuwa. Ko a kallo kallo kaga Kano, wace Zaria ana magana. Addu'a ce, addu'a ce. Idan yanzu da tahlili za a yi, addu'ar da Allah ya sa bayan Allah waliyai sharifai masana suka yi wa Kano, a juya a juya duk neman kuɗin wata ƙabila tun kafin a san sayar da koken, a san fashi da makami, wata ƙabila ta ƙware a wannan. Ya amfana ba, ba sai an faɗa ba. A wayo a ce an san ilimin boko tun boko farkon zuwan Turawa, wanda suka zama almajiran Turawa mutanen yamma da mu, da iliminsu da dabarunsu, duk da haka addu'a ta sa Dangote ya fi su kuɗi. Addu'a ce. Duk da haka in ma ka cire Dangoten, akwai ɗan gidanmu. Ai ba za yi magana, kun gane shi ai. Ɗan gidan malam, kuma jikan malam. To addu'a ce. To shi yasa duk mutanen da suka saki addu'a, hatta karatun da muka yi magana sharrin munafukai da Yahudawa, musamman Yahudawa, ba abin da yake maganin ba Yahude sai addu'a. Amma duk inda za ka biyo mugu ne. To wannan wuri da suka je sun ci albarkar Annabi Musa, ba su sha rana ba, ba su sha yunwa ba, tufafinsu bai yi datti ba, saboda albarkar Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Ka san Annabi Haruna ba ya girma Annabi Musa a shekaru, amma a darajar Annabi Musa ya fi Annabi Haruna. La taqum bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli ɗin nan. To saboda haka shine karatun da Maulana Bashar Islam yake fito yake zamin Allah, Allah ya musu lamana. Yanzu akwai waɗanda Allah ya musu lamana ilimi da kayan mu'amala da su sai gani haka karatu haka kaza kaza duka lamana. Amma wani sai zai ce ma ai ba wani albarka, kowa ma mai albarka ne, ƙarya yake. Shi ma ya san akwai waɗanda suka fi shi, kuma akwai inda yake zuwa ya sunkuya ya nemi ɗan alasa. To saboda haka zamin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya lamince musu kada tufafinsu su yi datti. Sai suka ce da Annabi Musa, to me za mu dinga sha? Sai Allah ya ce to bayan abin da ake saka musu ma buga musu dutse, ruwa zai zo. Sai ya buge dutse, ruwan ya zo. Sai wa qalu, sai suka ce ash-shamsu tadribuna, zafin rana. Sai Allah ya kawo gajimare musu inuwa kurum. Eh, ya musu inuwa saboda albarka Annabi Musa. Lam yajidu harra shamsu, bai samu zafin rana ba. Suka kai karar akwai duhu, akwai duhu. Allah ya ba Annabi Musa ya ce kafa wani ginshiki za a yi lantarki. Sai aka yi musu lantarki su kaɗai a gurin, a cikin sahara ne ba. Amma duk da haka ana cikin matakan, kowa yana lasar abin da kowa ya laso. Eh, kowa zai lasar abin da wannan ya laso. Kullu hadhihi bi barakati Musa allazi ma'ahum. Duk waɗannan da albarkar Annabi Musa. Shi yasa mai hankali ne yake gano wa ya rabu da mai albarka. Hadhihi fada'ilu suhba, wannan falala ce ta abokantaka, kamar yadda ya faɗa. Ma'a halakin, tare da sun halaka amma kuma sun saba wa Allah, suna cikin azaba. To amma ga Annabi Musa da Haruna cikin su, kamar yadda muka yi magana, wannan karatun muke bi ga ni'imomi duk aka yi musu. Wa Haruna wa Musa min ibadillah, su bayan Allah ne asalina. Walakin sai dai lamma sayyiba haula Tun da Allah ya zaunar da su a ciki suna tare da waɗannan fasikai, to wannan rafkanuwar sai an yi da su. Abin da ake mani da nan, kakkace ana wani abin da wasu sun jawo ka ce za ka shiga cikin su, ai kai na Allah ne, sai ta shafi ka. Baka kai Musa ba, baka kai Haruna ba, baka kai Yusha'u. Yanzu idan karatunmu na ƙasa da muke yi, mun sha buga wannan misali saboda ana gane misali. Mutumin da ya je 'yan sanda suna neman, suna kama 'yan shaye-shaye ko suna kama wasu 'yan daba, sun yi wata daba, sun yi wani cacirundu a wani nesa, wani sai je wurin, shi ba ɓarawo ba ne, shi ba ɗan shaye-shaye ba ne, wai zuwa ya tsaya suna wannan caca ko karta ko irin wannan, tsaya yana ce musu, "Kun ga ku ji tsoron Allah ku daina, kun ga ku ji tsoron Allah ku daina." In 'yan sanda suka zo, har shi za a kama, yalla baya mana abuwa, in an je can yayi bayani, saboda yara wasu mutane. To rashin jini rashin ba tsaga ba. Kar ka shiga cikin jama'a masu barna, babu da ka ce ai kai na kirki ne, wannan abin da zai same ka ba haka bane. Almujawara muta'assira, makwabtaka tana yin tasiri, makwabtakar abu tana yin tasiri. Kai wani lokaci makwabtaka ma sai ta yi tasiri fiye da asalin mai barna. Sai wanda ya raɓu abu sai ya je ya samu abin da shi mai abu ma bai samu ba. Shi ne abin da malamai suka ce ruwan zafi da garoshi. Yanzu garoshi nan da ake ɗora a mangal, aka ɗora ruwa a kan buta ko wata tukunya, idan mutum ya zo zai yi wa mai wannan wuta da ya ɗauki mangal ɗin ya watsa mutum, sai ya karkaɗe ya fita a guje. In tafasasshen ruwan zai ba, in tafasasshen ruwan zafi, ruwan zafin ne ba shi tafasasshen ruwan zafin garoshi ne, wuta ce. To an watsa garwashin an kaɗe an fita a guje, amma wancan in dai ya shiga to a kwaɗance yake. Kuma gurin masu maganin wuta za a tafi a ce ai wuta ce, ya a ruwa ne ne. To ya aka yi makwataka ce, ai sai ce a ruwa ne ya kona shi, a ce a wuta ne, ai ta rigima, wallahi wuta ce, wallahi ruwa ne. To wanne ne? Ruwa ne, amma makocin wuta sai ya ta'adin da wutan ma ba ta ba. To saboda haka ake nisanta fasakata ba kai ƙarfin waɗancan. To shine abin da ya kawo a nan a ƙarshe. Ƙarshen aya na kawo ta'aliki na wata gofi na talatu zuban allazina zalamu minkum khassa. Ita fitina gudarta ake, karkace kai ba azzalimi bane, za ka shiga cikin musharaka da azzalimai, abin sai ya sami bawa. Allah ya tsare. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Har yanzu dai banu Isra'ila nan da Annabi Muhammad ya kirawo su, sai suka tsaya kunkuni suna ganin kakanninsu ba su da wani laifi, annabi bako ne. Sai Allah ya ce to kai ta gaya musu labarin kakannin nasu, sa yi alƙalanci. Annabi Musa dai shi ne jagoran banu Isra'ila. To da sun bi Annabi Isa su Yahudu, sannan manzan Allah ya zo suka bi shi, da haka ba za ta zo ba.
Sallallahu alaihi
Da sun bi manzan Allah, da duk wannan bai taso ba. Wai istisqa Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya roƙi ruwa, istisqa kenan. Ka gaya musu ya Rasulullah, Annabi Musa ya yi roƙon ruwa, mutanensa ne suka ce suna cikin fari, ya roƙi Allah ya kawo ruwa liqaumihi, ga mutanensa lokacin da suka sha wahala a wannan tiwu ɗin dai. Faƙul nadrib bi asaka lajar. Annabi Musa da ya mana magana da Allah, sai muka ce ya daki dutse da sandansa, wannan sanda wanda aka ba shi kiwon dabbobin nan a Madayana, idan har Madayana gurin Annabi Shu'aibu, kuma da shi ya kiwon dabbobin. To saboda haka sai Allah ya ce daki dutse da sandansa. An fahimta? A nan ya ce wa huwa alladhi Farra da sauri shi dutsen da aka ce Annabi Musa ya daka, wani dutse ne wanda ya gudu da tufafin Annabi Musa. Wannan wani karatu a Sa'id bin Jubair ya faɗa, ya ce wannan dutsen shine wanda Annabi Musa ya ɗora tufafinsa a kai lokacin da zai yi wanka. To bayan ya gama wankan ya zo zai ɗauki tufafin, sai dutsen ya gudu, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa. Za mu yi ƙarin bayani nan gaba kaɗan akan wannan dutsen. Dutse ne mai ɗan sauƙin nauyi, mai kusurwa huɗu. Shi ne Allah ya ce da Annabi Musa ya ci wannan dutse, sai Allah ya kawo kawunan famfo ala sabilil misali. Su aka fara yi harkar famfo. Dutsen mai kusurwa huɗu ne, ita kusurwa huɗu, kowace kusurwa sai aka sun da tara a mai fi girman kan mace rukani, wato mai ɗan ne, ba wai fa ba ne, amma kamar yaran ya zuwa ya koma fa. Wasu mata su ya kan fa, kan fa, asalin sa fa ya koma fa, sai ake cewa kan fa. Kan fa ɗin kayi ne. A ina ka shanye abinka, abun nan yana kan fa. Eh, a wuce wajen yawa. Saboda haka dutse ne mai ragab ba shi wannan na Annabi Musa ɗin. Sai Annabi Musa ya da ke babba ya wace Musa da ta ashara aina, sai idanuwar ruwa suka fito guda 12 na adadin jikokin nan na Annabi Yaƙub, wato ko jikokin nan na Annabi Ishaqa, da su ne asbar jikokin Annabi Ishaqa, ƴaƴan Annabi Yaƙub kenan. Wato su ne ƙabilun ƴan uwan Annabi Yusuf ne ala ya halin shi Annabi Yusuf. Kada alima kullu nasi mashabu, ko waɗanne jama'a daga cikin waɗannan jikoki na Annabi Ishaqa sun san inda za su sha, shine mawdi'a shurbi, gurin da za su sha. Ba wani wata kabila da za ta sha famfon wata kabila. Kukulna da kuma mun gaya musu, muka ce kulu, ku ci arzikin Allah, abinda Allah ya azurta ko sharabu, ku sha arzikin Allah, shine ne arzikin lahi. Amma sharadi, wala ta asofil ardi mufsidin, kada ku shishigi, ku yi barna a duniya kuna sabawa Allah. Shine halin mu'akkad da wato ta'asau da mufsidin duka barna ce, an yi ta'akidi ne. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya kasance a cikin tihu, na san dai an san tihu, imuwa kenan, wancan guri da suka yi a shekara 40 tare da Bani Isra'ila, sun sha kishirwa, sun nemi a shayar da su ruwa. To su suka ce Annabi Musa ya roƙi Allah. Wa hadha al-farqu bayna Bani Isra'ila wa bayna ummati Muhammad Ka san shi Maulana Shakal Islam duk yanda zai juya ma, in yana gaya ma Allah annabi ko yana gaya ma Alqur'ani, duk yanda zai juya sai ya nuna maka girman annabi da matsayin Annabi Muhammad da matsayin mu.
sallallahu alaihi
Sai ya dawo da hankali mai ce kaga anan su ai mutanen Annabi Musa su suka ce ai addu'a ɗin, suka sa Annabi Musa yayi addu'a. To bambancin mu da su kenan. Fa innal umama qablana, ba ma mutanen Annabi Musa ba, al'ummatan da suka zo kafin mu, su matsayin su laysa lahum an yatlubu shay'an min Allah, su matsayin su bai kai su ce Allah imana. Dole su je wurin annabin su ce kai roƙon mana Allah. Su shine ka'idar level ɗin matsayin su. Wa iza aradu, idan suna nufi ɗalaba wani abu, ayi ɗalaban kowa menene, ya atuna li nabiyyan, suna zuwa annabin su na wannan zamani. Wa huwa allazi yatlubu min Allah tabaraka wa ta'ala mubashara, shi zai je roƙi Allah. An fahimta ai ko? Eh, to amma su mutanen manzan Allah idan an zo sai ka ji irin wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu.
sallallahu alaihi wasallam,
Kaga an ce kowa ma gashi nan, duk da dai annabin ne ya nemo wannan din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai ka ji Allah ya ce ku roƙi wannan, ko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shine abin da zai kawo. Allah ya ce wa qultum ya Musa karasa.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها، من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wato Bani Isra'ila sun tsokano halara ta Allah. Ai duk wannan tonan sililin da ake, sun ce iyayensu da kakanninsu sun fi kowa kirki. Suna nufin su ce manzo Allah bai zo da hakan ba. Shi yasa aka shagalta ake ta gaya musu, to ga yanda fa kakannin naku suke, ba su bar annabawan nasu ba ma. Wai qultum ya Musa, ku mutanen Yahudawa na zamanin manzo Allah, ku tuna ga abin da iyayenku suka faɗa. Wai qultum, kun ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin. Wato saukan musu da naman nan na ɗan shila, na ainihin wato salwa, da wannan darɗar zuma, suka ce lan nasbira, har abada ba zai yiwu ba. Tunda lan suka kawo, ba ta suka yi wala nasbiru ba ko la nasbiru, lan nasbira, kamar sun yanke wa kansu hukunci. Su da suke mabiyan annabi, Allah fa suke so a roƙa, amma har sun yanke wa Allah hukunci. Ka gaya wa Allah mu ba za mu taɓa haƙura ba. Ina ladabi a nan? Wanda ya wannan ka ce wai ai da kirki ya rayu ya gama, to Allah ai ya san su. Sai ce lan nasbir ala ta'amin wahidin, ba za mu taɓa haƙura da kalar abinci ɗaya ba. Yanzu dai fata na rabbaka. Kaga anan an sake bayyano ma cewa sai dai su sa annabin su ya roƙa musu Allah. Ka roƙa mana ubangijinka, yukhruj lana mimma tunbitul ardu, Allah ya fitar mana da abin da ƙasa take fitowa da shi, min baqaliha, kaman dankali. A ai shine yawa, kaman dankali. Kuma dankalin, ko da yake Bahaushe ba a ƙa'ida, Bahaushe yana da san kansa. Allah ya saka magabata. Wani ya ce Bahaushe saboda jin kansa da yake a kabilan Najeriya da gangan, wai sai ya ce wace kaza za ka sai ce kaza ‘yar Hausa. Dan Allah, kazan nan Bahaushe ya ce? Kun gane karatun? Ko Hausa Hausa wannan ne? In an ce kaza ‘yar Hausa, eh, wataƙila barbare ne ya kiwata ta, wataƙila ɗan billa ne, amma shi yanzu ya mai da kazar ta asa. Yanzu kace je kasuwa ka so min dankalin Hausa. Ba ta tura ba su. To shi za ta ce dankali a nan abin da ake kira baƙalu, duk abin da zai buga ƙasa yi ɗa, ko doya, ko dankali, ko makani, ko gwaza, ko rizga da makamantansu. Rizga ka yi bayani, ka nemi zage zage. To min bakaliha, mabunƙusa ƙasa, wakin sa'iha, muna so ma Allah ya kawo mana masu yaɗo kaman wake, wa fumiha, ko gyaɗarta, Wa adasiha ko da adas jami'in sunan wake ne. Wa basaliha, har ma albasa muna so Allah ya kawo. Wanda suke ci a bagas sai dai ka wanke 10 ka tsoma 5, yanzu ya tafi neman gwaza. To shine ya ce kullu haza laysa lakum yadlibuna, wannan duk ba su da dama su roƙi Allah mubasharatan min Allah. Wa hadhihi umma, amma wannan al'umma ta manzo Allah atahu Allahu al-izna al-mutlaqa, mu Allah ya ba mu izini mutlaqi fi du'a, addu'a saboda albarkar annabi. Wasalullah min fadlihi, Qur'ani ne, ku roƙi Allah daga falalarsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wannan duka Allah ya ba mu izini. Ayyuna ardan lahu muhimma, duk wanda wata buƙata ta zo masa ko wata wato abin da yake nema ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala, fa yastajiba Allah sai ya amsa masa. Talabu suqiya min Musa, sun nemi a shan ruwa daga Annabi Musa. Wa kana Musa rajulan sitira, shi Annabi Musa mutum ne mai ɓoye sitirarsa. Wato yadda abin yake, su bani Isra'ila na wannan lokaci in za su yi wanka kurme suke zuwa su, an san kurme, wanka a ruwa. To yana daga cikin sharrunsu da Alkurani ke faɗa, zuwa za su yi uwa tumbur uba tumbur, tsirara, yara tumbur manya tumbur. To shi kuma Annabi Musa sai yake jin nauyin Ubangiji, bai taɓa shiga cikin irin wannan batun yana ƙarami. Saboda haka duk inda zai je yi wanka sai je yi nesa, idan ya nesa sai je yi wankansa. To ka san ɗan adam, halayyar ɗan adam, Ƙur'ani duk ya koya mana. Ɗan adam yana da zargi. Sai suka ce abin da ya sa Annabi Musa wai baya shiga cikin jama'a yi wanka, sai aka fara kus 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 kus. Kun sai suke cewa ina jin ko suna jin ba ni ba. Wani yake cewa yana jin cewa abin da ya sa Annabi Musa baya shiga cikin jama'a ya wannan wankan, yana da kayan maza. In an ce kayan maza, ƙananan yara wala Allah za su gane ba. Gwaiwa sunanta. Suka ce suka yi Annabi Musa ya rabe, ai Annabi Musa wannan ne da shi. To wata rana Annabi Musa ya je ya gama wankansa, ya zo zai ɗau dutse, sai zai ɗauka sa kan dutse, kawai dutse sai gudu. Yana dutse ka tsaya, ka tsaya dutse, kayana, kayana, ina dutse su ya to da kayansa, sai da ya zo gaban wannan jama'a suka gan shi garau. So ran Annabi Musa ya ɓaci rai da gudun dutse a farko, amma a nan ba kowane abu ne zai ɓata ma rai a farko kuma ƙarshensa ba zai zama alheri ba. To shine Allah ya kuɓutar da kan Musa, duk wanda yake sharri ko yake ƙananun maganganu, to sun ga Annabi Musa asko lafiyayye ne. Shine inda Allah yake jawo hankalin al'umma a cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Allah yake jan hankalin mu'minai, kada ku cutar da manzon Allah kamar yadda bani Isra'ila suka cutar. Kaga a nan mun samu labari cikin Qur'ani ba wani bai buɗe da zai ce gaba ɗayan kakanninsu bani Isra'ila mutanen kirki ne, sun cutar da Annabi Musa ɗin. Kai yanzu lissafi yake. To idan ka zauna kuma da jagora shi ma kar kai masa mummunan zato. Yanzu idan akwai wani jagora a ce yana da naira 100,000 tasa in talaka ne, ko yana da naira miliyan 100 tasa in mai akwai ne, yana so ya ba da kyauta. Kaddara mai ƙaramin samu ne, yana da kamar naira 100,000 tasa, sai ce yana so ya ba da ya sadaka ga al'umma, amma ya riƙe abin a zuciya, ajiye ta ya ɗan yi asusu. Ana zuwa jama'a, wani sai zo, babban mutum mai kuɗi ko mai mulki wanda zai ba da kuɗi, sai ce malam zan ganka, malam zan ganka, insha Allah akwai sako da zai zo ta jama'an nan. Sai wannan mutum ya je kawo 100,000 ya sa a kawo ɗin jagora. Sai shi jagoran sai ya ga wannan 100,000 ta ɗan yi gaba, ya haɗa da tasa, ya zo ya raba gaba ɗaya. Ya zo ce ga wannan, ga wannan, in ba sa wani ce kai kuɗin nan wannan jin sun ba. Har nasan da ya haɗa da an yi haka aka bayar. To ba a fita daga mutane. To.
Shine abin da Alƙur'ani yake nuna mana a nan. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana halin Bani Isra'ila cewa sun ce ba za su iya haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Sai Allah ya ce da su, ko da yake karatun yana da faɗi ƙwarai da gaske, kuma na ga lokaci ya cin mana, nan ma dai za mu birki ɗin. Shi ɗan adam ba a birge shi. Babban abin da za ka tunkara Allah. In ba Allah ka tunkara ba, ɗan adam ba a birge shi. Ina fata kuna gane wannan. Annabawa a cikin al'ummarsu, hatta manzan Allah, an je fa yaƙi an dawo, aka nemi riga ba a samu ba.
Sallallahu alaihi
Wani a cikin munafukai sai ce, "Kwa dinga neman ta, ai jagora ne ya ɗauke ta."
Subhanallah.
Wallahi malam, haka sai ga ya manzo Allah, munafukai kwa dinga neman ta ba ɗauka. To yanzu in da ma munafikin za mu gaishe mu ce ya ɗauka ɗin taka ce, ai kayan Allah na annabi. Amma sai da Allah ya wanke annabi, kuma kana lin nabi ayyugal, in dai annabi ne, ba ma annabi Muhammad ba, bai dace ya ɗauki abu ba a raba ba. Wa man yaqul yati bima qalla yawmal qiyamah. To dan adam ba a burge shi, sai dai a idan Allah. Muna da ragowar minti 2, bari mu karanci kissan Lukman Alhakim, dan ka san kana cikin jama'a, saboda rayuwa ce, za mu kai gobe ko ba za mu kai ba, wallahu alam. Lukman Alhakim a cikin hikimomin wa'azinsa da yawa ɗansa, ya ce duk abin da za ka nufaci Allah. Amma ɗan adam baya rabo da gutsuri tsoma. An yi wa annabawa gutsuri tsoma, an yi musu kazafi, an musu shari. Mun ji dai na Musa ne ko mun ji na jagora. Lukman Alhakim sai ya ce da ɗansa, "Ka zo nuna ma yadda halin mutane yake, suna cika cikin abin da babu ruwansu." Sai Lukman Alhakim ya nemo ta jaka mai tsohon ciki da rana, irin lokacin bazara. Shikenan sai shi Lukman Alhakim sai ya hau jaka. Suna wuce cambar mutane ta farko, irin masu faɗi ba a tambaye ka ba. Kawai sai wani mutum faɗa a cikin majalisa, kaga wani dattijo, ga rana, ga yaransa a ƙasa, amma maimakon ya ba yaron ya hau, amma kaga irin tsofaffin nan ba imani. Shine sai Lukman Hakim ya ce da yaron, "Ka ga abin da suka faɗa?" Sai ya ce, "Na ji." To suna wuce suka ba su je can ba ta gaba. Sai ce, "To hawo gaba, ni ina baya." Sai suna wucewa mutane na biyu, wani ma sai ce, "Ka ga wani tsoho, ga rana, ga jaka da tsohon ciki, ka hau kai, ɗanka ya hau kai, wannan rashin imani har ina?" Ka ji biyu? Ya ce da yaron, "Ka ji?" Ce, "Na ji." Da suka yi nisa sai ce, "To ni wurin sauka in baka kai." Haka aka ya kora jakai, yaron yana kai. Ana zuwa can ba ta yan gutsuri tsoma, sai wani ce, "Ka ga wani dattijo masu shagwaba yara, wai ka ji yaron ya dora saboda maitar ƙaunar 'ya'ya. Kai irin wannan rayuwa ya take? Maimakon kai ka hau, ɗanka ya ja ka kawai koro ma ita." Kaga bai ƙira ba. Ya ce, "Ka ji?" Ce, "Na ji." Sai ce, "To mu tafi." Da suka kafin su ƙarasa gurin majalisa ta huɗu ta 'yan faɗi ba a tambaye ka ba, sai ce, "Sauka." Yaron sai ya sauko, ya ce, "To mu kora ta haka." To ya za ka yi da mutane? In kai kirkin ai baka tsira ba, in ba kai rashin ba ka tsira ba, sai dai ka na baki Allah. Dan majalisa ta huɗu yana ganin sai ce, "Da Allah kun ga abun mamaki, ga rana, kai kana ƙasa, yaro yana ƙasa, ga dabba, kai baka hau ba, shi bai hau ba." Sai ce, "Ka ji abin da suka faɗa?" Ke yi, to mu koma gida. An gama karatun. Ba a birge al'umma, sai dai a yi al'amari don zatin Allah. Duk yadda kai ba za ka tsira ba, duk iya kirkin ka. Kaga fa Annabi Musa ne, magana yake da Allah, amma sai da aka yi masa ya rage. Abin yana da faɗi. Hatta Ƙaruna da yawa Annabi Musa sharri, Annabi Musa ya ce ƙasa ta kama shi. Bayan ƙasa ta kama Ƙaruna, ga dukiya, sai suka ce, A ai Musa abin da yasa yake ƙasa ta kama shi, so yake amfani da kuɗin sa. Sai Allah ya ce Allah ka dukiyar. To haka rayuwa take yawa. Qur'ani wa'azi ne. Muhimmin sako, duk abin da zamu yi dan zatin Allah amma Allah ba burge ɗan adam.
Gaskiya.
In dai kada kana wahala sai ka burge ɗan adam, to ka wahala da kanka. Yau Allah ya ba mu yin ikhlasan, Allah ya ba mu ikhlasi dan yi dan zatin Allah. Allah ya mana albarka, Allah ya kan iyayen mu, ya gafarta musu da malaman malaman mu da duk waɗanda suka ba mu gudunmawa a cikin rayuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Gudunmawar nan mun sani ba mu sani ba, mun manta bayan mun sani, Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.